Naɗin sabbin kadi-kadi ɗin guda uku ga babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar Musulunci da ke jihar nan ya dai biyo amincewa da hakan da Majalisar Shari'a ta ƙasa ta yi ba da jimawa ba. Babbar jojin jiha, mai shari'a Kulu Aliyu, ita dai ce ta ba su rantsuwar kama aiki a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau.
I, Usman Gusau,
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Dauda Lawal ya lura cewar an ƙara ƙarfafa ayyukan tsarin kotunan shari'ar Musulunci tun a shekarar 1999, lokacin da aka ɗabbaka tsarin shari'ar Musulunci a wannan jiha, wanda hakan ya sa kotunan yanzu an ƙara faɗaɗa ayyukansu ta yadda za su riƙa sauraron ƙararraki da ma suka shafi manyan laifuka. Gwamna ya buƙaci sabbin kadi-kadin da su kasance masu gaskiya da adalci wajen sauke nauyin da ke kansu, yana mai tunatar da su cewar an yi la'akari da gaskiya, sanin ya kamata da kuma ƙwarewarsu a fagen sanin shari'a ta Musulunci wajen wannan naɗi da aka yi masu, don haka su yi ƙoƙarin baiwa mara kunya. Ya jaddada cewar suna da gagarumar gudunmawar bayarwa wajen tabbatar da ganin ana yanke shari'a daidai da tsarin shari'ar Musulunci da kuma yanke ta cikin lokaci. Gwamna Lawal ya yi amfani da wannan damar inda ya jaddada aniyar gwamnatinsa na tabbatar da farfaɗowa da kuma inganta aiwatar da tsarin shari'ar Musulunci a kowane ɓangare na jihar nan, wanda ya ce za a gani a aikace a kotuna da kuma ɓangaren samar da ababen more rayuwa ga al'ummar wannan jiha. Sabbin manyan alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar ta shari'ar Musulunci ta jihar Zamfara da aka rantsar dai sun haɗa da Kadi Aminu Abdullahi Gusau da Kadi Usman Hassan Gumi da Kadi Hadi Sani. Da wannan ci gaban dai yanzu an cike gurabu uku da aka daɗe ana da su a babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci mallakar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau.